بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 5 ga watan 3, shekara ta 2018 miladiya, wanda shi ne ya dace da 16 ga watan 6, shekara ta 1439 hijiriya. Muna darasi na shida, aya ta 27 a cikin tafsirin Suratul Kahfi, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala da yake Sabuwar Gandu. Arma za mu tashi aya ta 27 daidai insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك، لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Allah madaukakin sarki yake ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, watlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbik, karanta musu. Watlu daidai yake da waqra, daga tilawa ne. Karanta musu ma uhiya ilaika, abin da muka yi wahayi ko aka yi wahayi zuwa gare ka, min kitabi rabbika, na littafin Ubangijinka shine Alqur'ani, kuma ka bi abin da ke cikinsa. La mubaddila li kalimatihi, ba mai canja kalmominsa. La mubaddila li kalimatihi, la mughayyira li kalimatihi kenan. Ba wanda ya sai canja kalmomin Alqur'ani. La mughayyira lil Qur'ani, la mughayyira lima au'ada bi kalimatihi ahla ma'asi. Ba wanda ya sai zo ya canja narkon azaba da Allah ya shirya zai yi wa masu sabansa. Kamar mutum ya zo ya shiga cikin Alƙur'ani ya caccanja wani abu, kuma wai a ba mutane su karanta ba su gane ba, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Wasali ɗaya ana canjawa sai an gane. So ya fi ƙarfin canjawa. Hadisai dai ana samun ayi na ƙarya, hadisai ba ana samun na ƙarya, wasu suna zuwa su yi na ƙarya. To shi ma Allah ya ƙayyade, manya-manyan malaman hadisan na duniya sun gano su tuntuni, sun yi bayanin su cewa hadisi kaza saboda dalili kaza, dalili kaza na ƙarya ne. Shi ma Allah ya ba shi kariya irin tasa. So amma Alƙur'ani daman baya ma taɓuwa. Nan gani nan bari, kadimi zancen Allah ko an taɓa ba za mu bari ba. Haka Allah madaukin sarki ya yi shi tun da ya yi duniya kuma har duniya ta tashi. La mubaddila li kalimatihi, ay la mughayyira li kalimati alquran. Ba wanda ya sai canja. Amma kaga Bible akwai Old Testament da New Testament, akwai tsohon alkawari da sabon alkawari, ana iya zuwa a bata a canja shi. Walan tajida min dunihi multahada, kuma ba za ka taɓa samun wata mafaka ba, wato idan baka bi Alqur'ani ba, ba za ka samu wata mafaka ba Alqur'ani ba, ba za ka samu wata mafaka ba Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala. Abdullahi dan Abbas yake cewa multahadan ɗin nan ana nufin hirza, kamar wani kariya. Imam al-Hasan al-Basri ya ce mashiga.
Ko kuma malja'a, mafaka, ko kuma wurin gudu, duk an fassara. Duk wanda ya watsar da Qur'ani bai yi aiki da shi ba, to ba zai samu wata mafaka ba. Ma'ana ba wanda zai baka wani kariya, asiri ya tono. Wannan alkhitabu ne lin nabi wal muradu bihi ummata. Ana magana da manzon Allah ne, amma abin da ake nufi al'ummar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba za ka taba samun wanda zai baka kariya ba in lam tattabi alqur'ani kenan, in baka ba alqur'ani mai girma ba. Allah ya ci gaba da yawa manzon Allah rarrashi, yana wasbir nafsaka, ka yi haƙuri, ka zama mai haƙuri da kanka, ka haƙuri tar da ranka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ma alladhina yad'una rabbahum, ka zauna tare da waɗanda suke kiran ubangijinsu bil ghadati wal ashiyyi, safiya da maraice, tarafayin nahari kenan. Ka yi haƙuri ka zauna da waɗannan mutane duk talaucinsu duk rashinsu. Walan tajida min dunihi afwan yuriduna wajha, waɗanda suke nufin Allah Tabaraka wa ta'ala, suna kiransa dare da rana, suna nufin shi. La yuriduna bihi aradan min ad-dunya, ba suna bautawa Allah ne dan neman wani romo na duniya ba. Ka yi haƙuri da waɗannan bayan Allah, talakawa miskinai, ka zauna tare da su. Malaman tafsiri suka ce wannan aya ta sauka ne akan wani mutum da ake ce da shi Uyaina ibn Hisn al-Fazari. Uyaina ibn Hisn al-Fazari ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kafin ya musulunta. Sai ya ga manzon Allah talakawa sun kewaye shi, fakirai, miskinai, mabukata. A cikinsu akwai Salmanu, ya saka wata riga, ga alamar talauci, ga gumi, ya jike da gumi sharkaf. Sai Uyaina shi Ibn Hisan ɗin nan ya ga duk talakawa ne ake faɗa annabi kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san me ya ce masa? Sai ce amma yu'dhika rihu haula, yanzu kai Muhammadu warin waɗannan mutanen baya cutar da kai, ka zauna da talakawa masu datti da kazanta suna wari. La ilaha illallah. Yace masa shi Uyaina ibn Hisn ya ce da manzo Allah, nahnu sadatu Mudar wa ashrafuha, ni da kake gani na da makamanci na, mu ne shugabannin kabilar Mudar, mu manya ne, kuma na zo ne don na musulunta, in na musulunta kuma jama'a ta da yawa za su musulunta, amma gaskiya ba zan musulunta ba sai ka kori waɗannan mutanen daga cikinka. Ni ba na harka da talakawa, ba na harka da fakirai. Ya ce wa ma yamna'una min ittiba'ika illa ha'ula'i fa nahihim anka hatta nattabi'aka. Babu abin da ya hana mu mu bi ka, mu imani da kai, mu karɓi kalmar shahada yau, in ba waɗannan talakawan da suke kewaye da kai ba. Ka kore su, mu manya ne, za mu bi ka, za mu yi harka da kai. In kuma ba za ka kore su ba, to ko mun musulunta sai dai ka ware mana wurin zaman mu daban, wurin zaman su daban, amma mu haɗa kai mu zo mu zauna da waɗannan fakirai ba za mu yi ba. Kawai sai Allah ya saukar masa wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'adu aynaka, kada ka kautar da kanka, kada ka kautar da idanunka, la tatajawaz, la tusrif aynaka, idanuwanka, anhum, ka bar su ka rinka fuskantar wasu. A zo a zauna a wuri ka mai da hankalinka akan wasu, wai su masu mulki ne, masu maiƙo ne, ka rabu da talakawa. Turidu zinatal hayatid duniya, kana son kwalliyar duniya, kwalliyar rayuwar duniya. Talabu mujalasatil aghniya'i wal ashraf, kana neman ka zauna da masu kuɗi da manyan-manyan mutane ka kori talakawa. Wasu bati ahlid duniya, dan ka samu abokantaka da 'yan duniya masu son duniya. Karka yi haka. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, kada kai da'a ga wanda muka wato gafaltar da Zuciyarsa daga ambatonmu. Ja'alna qalbahu ghafilan an dhikrina, irin gafalallun mutane wanda ba su ambatonmu, irin su Uyayna ibn Hisn din da makamancinsa, da su Umayya ibn Khalaf, manya-manyan arnan wannan lokaci. Kakka yadda su ruɗe ka, su ce wai sun zo za su musulunta. Ka kawar da kanka, ka rabu da talakawa, ka fuskanci waɗannan, saboda za su cika ma wurin zama. Za a ce kana tare da masu kuɗi, kana tare da masu mulki, kana tare da manyan mutane. Kar ka bi irin waɗannan masu ɗabi'ar wata ba hawa, irin wanda ya bi son zuciya, talaba murada, wato muradahu fi talabi shahawat. Waɗannan irin mutane ne masu bin son zuciya. Kuma wa kana amruhu furuta, irin mutumin da ya kasance al'amarinsa ya zama wato ɓata lokaci, shine furuta. Furuta daya'a, kamar ya ɓata rayuwarsa. Furuta wanda ya lalata rayuwarsa ba ta da amfani. Furuta wanda ya lalata kwanakin rayuwarsa gaba ɗaya. Karka bi irin waɗannan mutane waɗanda suke rayuwa rayuwa furuta, nadama. Duk wannan fassara furuta ne, wanda rayuwarsa ta lalace, wanda yake cikin nadama, yana cikin da na sani, wanda gaba ɗaya kwanakinsa ba bin Allah a ciki. Kar ka yi musu da'a. Kaga nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya nuna masa ƙarara waɗannan mutane yaudararsa za su ko kuma son zuciya ne, ba kuma daidai suke kai ba. Wannan aya, 'yan uwana, abin da take nuna mana, tana nuna mana cewa addinin musulunci addini ne da yake lura da gajiyayyu. Kuma addinin musulunci abin da ya fi damuwa da shi tsoron Allah, ba manya-manyan riguna ba, ba kuma manya-manyan kujeru na mulki da sarauta ba, ba manya-manyan kadarori da dukiya da kuɗi ba. Abinda musulunci ya damu da shi imani. Wannan yana nuna mana waɗanda suka gina da'awarsu suna kiran mutane, amma kullum burinsu su harkarsu ta masu maikoci, to akwai kuskure. Kai da'awarka, kai malami mai da'awa, na kowa da kowa, da mai mulki da talaka, da mai sarauta da wanda ba shi da sarauta, da mai kuɗi da faƙiri, duk ɗaya ne a wajenka. Ka kira su su bi Allah. Su masu talauci, ka nuna musu su yi haƙuri da rayuwa, ka buga musu misalai na talakawan da sun fi su talauci sun shuɗe. Masu kuɗi, ka nuna musu haɗarin kuɗi ko haɗarin mulki idan ba a bi Allah ba. Kuma kar ka nuna kwaɗayinka gare su saboda mulkinsu ko saboda sarautarsu ko saboda abin duniyar da suke da shi. Ka wulakanta miskinai don neman yardar wasu masu maiko. Wannan ba daidai ba ne, kuskure. Ka je ka duba kissar saukar Abasa wa Tawalla. Me dalilin saukarta? Wasu ne fa manyan mutane suka zo za su musulunta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin ya gan su, masha Allah tabarakallah, musulunta su yana da amfani ƙwarai da gaske, kuma manyan mutane ne. Sai ya ɗan yi paying attention more, ya ɗan kula da su haka, ya mai da hankali a kansu don ya ba su kalma su musulunta. Sai ga makaho ya zo, ko Abdullahi dan Maktum ko waninsa. Manzo Allah bai kula da shi sosai ba, saboda ya shagaltu da karɓar musuluncin waɗancan mutanen. Ba ya yi da niyyar ya wulakanta wannan makafin ba ne ko tozartar da shi ba. Kawai Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. Abasa ya turbina fuska ko ya matsa fuska, bai yi fara'a ba, wa tawalla ya juya baya. An ja'ahu al'ama, dan makaho ya zo masa. Wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Ka sani ko ya zo ne yana neman tsarkaka, ko ya ɗauki wa'azi, wa'azin ya masa amfani. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazakka. Wa amma man ja'aka yas'a Wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Allah da ya gama jawabinsa ga yadda za yi, sai ce kalla innaha tazkira, fadakarwa ce. Faman sha'a zakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. Allahu akbar. Wannan ayoyin duka sun sauka ne saboda wannan makaho ne shi kadai ya zo shi. Ba fa annabi da niyya ya abun nan ba, kallawa hasha ba zai yi ba dama. Amma hankalinsa ya fi komawa kan waɗancan mutanen saboda dan su karɓi musulunci, yana ga manyan mutane ne, suna da daraja, suna da kaza, suna da kaza a cikin al'ummarsu, za su yi wa addini aiki. Sai Allah ya masa wannan. Wallahi a riwaya malamai suke cewa duk ranar da makahon nan ya zo shi, in ya zo wurin daga bayan wannan aya yana zuwa sai manzo Allah sallallahu alaihi ya tashi ce zo ka zauna, zo ka zauna, alhamdulillah, godiya tabbata ga Allah ga wanda Ubangiji na yayi mun fada, ya mun nasiha, ya mun gargaɗi saboda shi, bismillah zo in girmama. Haka suke yi wa talakawa, suna girmama su, suna mutunta su. Ba wai harkar ka ta zamanto kai duk talaka ba mutum ba ne a wajenka. Akwai waɗanda wallahi talaka ba mutum ba ne a wajensu. Kai da Allah rabu da talakawan banza, talakawan wani, haka yake faɗa, subhanallah. Wani ya ce ai in kana son ka samu mara mutunci ka samu talaka, to ka kai fatiha kurum. Shi wai saboda yana da kuɗi yana gaya wa ɗan uwansa mai kuɗi, saboda an bashi ajiyar kuɗi. To ajiya ne mana da riko, Allah ga dama nawa nawa ne masu kuɗin da Allah ya raba su kuɗin. Wani babban basarake a cikin magabata, sarki ne babba fa, yana zaune a fadarsa. Yaya aka yi, yaya aka yi wani talaka miskini, talaka miskini ya ɗauki takalmi, wani ɗan uwansa talaka ya masa laifi zai jefe shi. Yana ɗaga takalmin nan zai jefe wannan ɗan uwan nasa. Wallahi takalmin nan sai ya wuce bai tsaya ko ina ba sai a fuskar sarkin. Pau! Ya make shi da warin takalmi. Kuma shi bai yi niyyar ya jefi sarkin ba. Takalmi kurun ya faɗi kan sarkin nan. Ka san ya sarkin nan yayi? Yana tare da wani babban mutum yana kusa da shi. Kawai sai ya juya, sai ya ci gaba da yi mai magana. Ba buƙatar magana, kawai sai ya girgiro mai magana. Mutanen da suke zaune a gurin kowa ya ɗora kai yana inna lillahi wa inna subhanallah, yau an shiga uku ya za a shi wannan talakan da ya jefi wannan sarkin da takalmin ya ruɗe gaba ɗaya, ya gigice, ya taho yana so ya zo ya ce ya yi haƙuri don Allah ba shi ya yi nufata ba. Yana juyawa nan sai sarkin ya daɗa juyawa. Baya so masu haɗa ido da shi, dan kada ma shi wannan talakan ya ji tsoro ya firgita ya ga cewa za a wulaƙanta shi wani abu. Har dai ma mutane suka fahimci kawai sarkin nan fa baya so ma a gane an jefe shi. Ana jifansa fat sai shafe kawai ya jefa da takalmin gefe, ya nuna kamar ba a jefe shi ba. Wallahi malam bai taɓa talakan nan bai masa komai kai magana ma ya haɗa ido ma da shi ya ga waye ya jefe shi ma bai yadda ya yi ba. Ya ka gani? Ya in tsautsayi ya sa yau Allah kiyaye ko mai unguwar unguwar ku kaje kaje fa da takalmi sai an ji ka a gidan rediyo a ce to jama'a yau fa ga sabon labari, wani ya daga takalmi ya jefi mai unguwa. Su je su daure ka tamau ko goro sai ya fi ka samun sauƙi. Wannan kaɗan kenan daga cikin tarihin salaf. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka je ka tarar da shi a majalisinsa wannan talakawan ɗaya ne. Ba wai bai da masu kuɗin ba ne, ga Abubakar ai mai kuɗi ne, ga Sayyidina Usman ai mai kuɗi ne, yana tare da su, ko ba ka ba ne ba, ga wani ga wani ai suna da hali, amma bai taɓa nuna musu bambanci ba. Wallahi bai taɓa yi ba. Ƙarewa dai Abubakar da aka zo neman taimako ma, manzo Allah da ya ce a taimaka a taimaka, dukiyar tasa gaba ɗaya ya ɗauko abin da ya mallaka a duniya ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma wallahi duk da haka manzo Allah a fuska bai taɓa nuna cewa wai Abubakar ya zo ya wulaƙanta wani saboda shi talaka ba ne ba. Amma yau haka muke?
Ko ɗaurin aure ne na mai maiko ya fi. Ɗaurin aure wani ba a gayyace shi ba ma wallahi sai ya je. Wucewa ya zo ya gani tunda na Alhaji wani ne sai ya tsaya kuma sai ya je an gan shi. Haka ake yi, a zo da manya-manyan motoci da manya-manyan riguna, ko ba ka ba ne, a ciccike hanya, a toshe hanya, a yi ta gayyata, ana kashe kuɗi, ana faɗa a rediyo, ana buga invitation, ana kaza ana kaza, an tanadi wurare na cin abinci na alfahari da waye da sauransu. Wani bawan Allah gayyata aka irin wannan ɗaurin auren ne fa aka yi, amma an ce za a je a ci abinci. Yana zuwa, daga zuwa bakin gate mai gadi ya ce, "Kai, kai, wannan wurin ba irin naku ba ne." Ya ce, "Ba ɗaura aure aka ce a zo a ci abinci ba?" Ya ce, "To kai kaga irin ka a nan?" To ba ma wanda yake shiga wurin da ƙafa, kage karewa kenan. Ba wanda yake shiga wurin da ƙafa, kuma motar ma in ta banza ka zo da ita ya ne sai an checking ɗinka tukunna, amma bincike. To haka mutuwa ma take. In mai maiƙo ne ya mutu, to kaga jana'iza kan ba magana. Ko ba komai, tun da an zo zaman ta'aziyya ana ɗan raba ɗan mata sirra na ɗan akalu, abin da za a ɗan ci. Haka kuma ɗabi'a da take. Idan kun fahimci karatuna, ina so in nuna muku a yau Allah ya kama lokacin da ana harka da kai ne in kana da shi. Yawwa, in ba ka da shi ba a yi da kai. Akwai 'yan ci da buguzun, ba kuɗin amma akwai riga, to su ma suna da jama'a su saboda wannan rigar da suke sawa. Akwai masu gaishe su saboda suna da riga mai kyau. In kana da alaƙa da 'yan siyasa, ka san manya, to ana harka da kai. Amma da zarar an ɗaga ka baka da nauyi, kai ba kuɗi ba, kai ba sarauta ba, kai baka da alfarma, kai baka san manyan mutane ba, kuma manyan mutane ba sa zuwa wurinka dan baka da komai, ba wanda zai harka da kai. Wallahi masallaci zaka zo kana sallama, wallahi ba malam mun ji da Allah je ka mun ji, wallahi ba za su ansa ba. Ba na sha gaya muku a karatu wani bawan Allah ya zo, shi wai Ustaz ne, yana dan sallama sa ya ga mutane, manyan mutane, "Assalamu alaikum," suka yi banza da shi. "Assalamu alaikum," ba wanda ya kula shi. "Jama'a, assalamu alaikum." Wai shi da yar kalkalinsa da abin da sai fidda hakkin ainu. Wani ya ce, "Kai malam, da Allah mun ji," ko kallon sa. Wani kuma ya zo wucewa a unguwarsu a mota fa, tinted glass ne, bai ma sauke ba shi, sai dai a gaishe shi. Amma ya zo wuce ana "Wa alaikum salam wa rahmatullah," bai fai sallamar ba, amma cewa ake "Wa alaikum salam." Malam, bari gaya maka, ko asibiti ka je yanzu, kana da riga mai kyau da alamar kamala, kana tsaye kana bin layi za ka karɓi kati, wani zai zo ce, "Alhaji, zo ka gani da Allah, taho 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 taho, ai bai kamata ka tsaya nan ba, me ake da buƙata? Kaza ne, bari za a kawo, bari za a kawo." Haka ake, ba ka bata lokaci, alfarma ce. Bari in ba ku wani labari, amma kar ku yi dariya. Wata rana shekaru haka, wani dalili ya kama za mu je Abuja, za mu je majalisa. Sai nake ga abokin tafiyata, na muna da damar mu je, kuma wanda ya gayyace mu za mu je ɗin babba ne. Da za mu tafi, sai na ce wa ɗan uwana abokin tafiya na, na ce, "Kaga mu nemi riguna masu kyau mu tafi." Ya ce, "A haba da Allah, wane ya ce mu je kuma a ce kaza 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 kaza." Na ce, "A'a, kafin a gane wanan ne za ka sha wahala a hanya, akwai cikin da yawa." Ni dai na samu rigata mai kyau, ban saka ma babbar riga ba sai da na je za mu shiga gate ɗin tukuna na saka ta, saboda na san halin jama'ata, na san halin kayana. Shikenan, shi ko dai ya tafi haka, gashi gashi nan dai, an dai ba yabo ba fallasa. Ni ko na zuba rigata mai aiki sosai, na samu wani gilas ɗina mai ƙyalli na saka shi. Wallahi da muka zo za mu shiga, ana zuwa sai ga security, su ba ma Hausawa ba ne ba. Waya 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 going, waya going. Ina tsayawa Kawai sai na irin kamar zan ɗan sa hannu a aljihu, sai ce, "A Alhaji, go, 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 go." Shi abokin tafiyar tawa sai suka tsaye da shi. "Where are you going?" Ya ce, "I'm together with this man." "No, no, no." Ni ko tun da na ga na wuce sai na ƙara gaba don in nuna masa ya gane yadda Najeriya take. Wallahi mala haka ne wuce duk har iya ofis ɗin da naje, duk inda naje kawai buɗe mun ake. An ɗauka ni ma wani don ɗin ne. Ba wanda, ko mutum ɗaya ba wanda ya tambaye ni. Kawai da na zo sai in haɗa babbar riga ta na jefa ta haka sai in wuce kawai. Haka ake yi, haka ake a Najeriya. Allah kuwa, gogan naka mutumi na gashi ginshikin tafiyan ne, amma yana can sai waya yake ta mu. Akar makalla, wallahi ni fa sun tsaye da ni. Nace ba na gaya ma ba. Daga ƙarshe sai da aka rubuta note, wallahi ya shigo. Ni ko tuntunin a lokacin ma na ma daɗe ma AC ta jika ni. Wallahi nake gaya maka. Ya fito kamar me ya shigo, ya ce, "Ka malam, gaskiya ka fahimci mutane." Na ce, "Ai na gaya maka. Da wani wurin ma muka je sai ka biya kuɗi ka wuce, ni kuma kyauta zan wuce." Haka ake yi. Na sha gaya wa ɗaliban ilimi, ustazai, Allah ya ƙara girma da karama. A wuri-wuri ne, duk inda wuri yake da yadda kake zuwansa. Idan ka ga an gayyace ka wani wuri ko za ka je wani taro ko wani abu, kar ka tafi inda za ka wulaƙanta kanka. Wani fa kai bai san kai Ustaz ba ne a unguwarku, a garinku. Kai yanzu a unguwarku ne, a garinku suka san kai Ustaz ne, suke girmama ka, suke maka kaza. In ka je wani wurin, babban wuri, wurin taro ne, ba wanda ya san ka. To dan abin da Allah ya hore maka, kai kwalliyarka mai kyau. Akwai rigunan da za ka yi ka ajiye saboda irin wannan rana, ɓacin rana. Ƙwarai da gaske. Fa amma bi ni'mati rabbika ne fa haddis. Ka gyara rigarka ka tafi. In an ji ana magana kai ce kai ba da guri kai gafara kai. Wallahi nake gaya maka. To amma idan ka tafi a sifarka ta ɗan uwa, idan ka je za su gigita ka. Kana ganin wurin wallahi duk tsoron Allah ka sai a hana ka shiga. Ba za su barka ka shiga ba saboda hai'a ɗinka, yanayin da ka zo wurin. So annabi kansa alaihi salatu wassalam, riwaya ta zo cewa yana da babbar riga mai aiki, ba kullum yake sa ta ba, ba kullum yake sa ta ba, amma in yayi baki manyan mutane sun zo daga wasu ƙasashe ko su garuruka, sai ce a ɗauko ta, sai ya zauna, sai ya saka wannan babbar rigar, sai ya zauna haka da wannan rigar mai aiki don ya fuskanci baƙinsa, saboda su gan shi shi ma yana cikin ni'ima, kar su ɗauka cewa kaza ne, saboda su a wannan lokacin duniyar ce a gabansu, wannan rigar ita ce. Lokacin da suka tafi yana tare da 'yan uwansa, sai ya cire ta, sai a je a ajiye ta. Har wata rana ma ya zo yana yin sallah, da ya sa ta aikin yayi yawa, sai ya dan duba aikin, yana cikin sallah, yana idar da sallah ya kyautar da ita. Ya ce, "Wannan rigar ban sake yin sallah da ita, ku kai wa ne, saboda me? Na zo ina sallah tana ɗaukar hankali na." Kaga ashe annabi yana da shi ma kayan nasu da yake sawa dan baki. So li kulli makanin maqal, kowane wuri yana da zancen da za a faɗa kuma da irin yanayin da za ka je ma wurin. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai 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 da gaske, ku kula da wannan. Kissa ta biyu. An taɓa tsare ni a hanya, wani jami'in tsaro ya tsare ni. Kaza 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 kaza, ya aka yi, na takardu ina waye? Na ce mota ta ba da ni komai ina da shi, alhamdulillah. To sai na ga zai raina mu hankali, sai na ɗan gaya masa magana, in ce kar ya ɓata mun lokaci ba. Sai ce, "Kai ka san da wanda kake magana?" Nace, "Kai ka san wa ka tsayar yanzu? Kai ka san ni waye?" Na ɓata rai tukunna, na fito irin na tsaya a bakin mota ɗin nan, abin nan, na ce, "Ka san da wa kake magana? To za ka yi asarar aikin ka yanzu yanzu ɗin nan kai wasa." Kwarai da gaske. Kuma haka ne, zai asarar aikin, ya san waye? Ko ya sani? Akwai wani abu daban da aka faɗa ba haka ba? To daidai ka faɗa cewa kai ka san ni waye kuwa? Ko ma waye ne ai bai sani ba, kuma ba za a yi mai bayani ba, ya baka wuri ka wuce kawai. Sai ce, "Alhaji, ayi haƙuri da Allah, bismillah." Na ce sai an jima. Shikenan. Haka ƙasar take, haka ake mu'amalar. Sai ka gane ta, in ba gane ba za ka sha wahala. Amma ko wani wurin in baka kimtsa ba akwai matsala.
الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم. Allah ya ce kada ka kautar da kanka gabarin su saboda su talakawa ne. Turidu zinatal hayatid dunya, saboda kana burin ko kana son rayuwar duniya. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, kada kai da'a ga waɗanda muka rabkanar da ko muka gafalar da zuciyarsa daga ambatanmu. Wata ba hawahu, ya bi son zuciyarsa. Wa kana amruhu furuta, lamarinsa sai zamanto wato kamar wato ɓata lokaci ne ko ɓata rayuwarsa ne, haka malamai suka fassara. Ko kuma batilan, amruhu furuta, al'amarinsa ɓatacce ne. Haka Allah ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana nuna masa ya jawo talakawa miskinai kusa da su, kada ya kaurace musu. To me Allah ya ce kuma?
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها.
Haka. Sai me?
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Wa qulil haqqu min rabbikum, ku ce ko ka ce alhaqqu min rabbikum, gaskiya daga ubangijin ku take. Imani da alqur'ani da imani da ranar tashi alkiyama. Qul ya Muhammad li haula'i alladhina aghfalna qulubahum an dhikrina, ga ya musu ya Muhammad ga waɗannan mutane da muka rafkanar ko muka gafaltar da zukatansu daga ambatan musu, cewa gaskiya ta zo muku daga Ubangijinku. Faman sha'a falyu'min, wanda ya so yayi imani, wa man sha'a falyakfur, wanda kuma ya so ya kafirce. Wannan ala tahdidil ala sabili tahdidi wal wa'id kenan, narkon azaba ne. Kaman daidai yake da faɗin Allah, i'malu ma shi'tum, ku je ku aikata duk abin da kuka dama, za ku dawo ku tare ku same ni. Faman sha'a falyu'min, kamar ka ce wanda ya ga dama yayi imani dan amfanin kansa ne. Wa man sha'a falyakfur, wanda ya so ya kafirce, shi ma shi ya jiyo, shi zai ƙone a cikin wuta. Allah madaukin sarki ya gaya masa cewa ka gaya musu gaskiya daga Allah take, ni dai ba zan kori muminai ba dan son zuciyanku. In kun ga dama ku yi imani, idan kun ga dama ku ci gaba da kafircin ku. Idan kun kafirce, faqad a'adda Allahu lakum naran ahata bikum suradiquha, haƙiƙa Allah ya tanadar muku wuta wanda aka kewaye ta da katanga, shine suradiquha. Idan kuka yi imani to kuma kuna da abin da Allah ya tanadi ga waɗanda suka yi masa da'a. Allahu akbar. Abdullahi dan Abbas yake cewa man sha Allahu lahu iman amana, wanda Allah ya so masa imani ya imani, wa man sha lahu al-kufr kafar, wanda kuma Allah ya so masa kafirci ya je kafirce. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Ba ku da wata mashi'a, ba abin da za ku so sai abin da Allah ya so, sai abin da Allah ya ga dama. Amma dai inna a'tadna, haƙiƙa mu mun tanadar, a'adadna hayyana, daga al'idadu ne shine da kuma shine al'udda. Haƙiƙa mun tanadar lizzalimina ga su kafirai, azzalimina ana nufin kafirai, naran mun tanadar musu wata wuta, ahata bihim suradiquha, naran wutar da take wato katanga ta kewaye su, katanga da aka yi ta dutse da ta kewaye su. In an ce suradiquha, kalma as-suradiq a larabci shine duk abin da ya kewaye wani abu. Yanzu kaga muna cikin masallacin nan, wannan wall ɗin, katangar masallacin nan ita ce ta kewaye mu, ita ce suradiq. Kenan suna cikin wata wuta, ahata bihim suradiquha, katangar wutar ta kewaye su. Allahu akbar. Ma'ana suna cikin wutar a kewaye, dan kar ma mutum ya tsalle ya fita. Allah kiyaye mu, Allah ya rufa mana asiri.
An ruwaito kamar yadda Imam Tirmidhi ya fitar a cikin Abwabu Sifatu Jahannam, babin da ke magana akan sifar jahannama, sannan kuma da yake magana akan sifar ruwan da jahannama suke sha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa suradiqun nari arba'atu judur kusur. Wutan nan da ake ba da labari da za a jefa mutum a ciki da katanga ta kewaye ta, tana da manya-manyan katangu guda huɗu. Kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu. Duk abin da ya kewaye haka to yana da kusurwa huɗu kenan. To ita ma wutar jahannama ɗin nan da Allah ya ce ahata bihim suradiquha, tana da katanga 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 masu kauri, inji Allah, inji manzon Allah, masu kauri guda huɗu. Manzon Allah yake cewa kowace katanga ɗaya tsawonta, wannan wuta ɗaya kenan, ba duk wuta can ba, kowace katanga ɗaya tsawonta ya kai tafiyar shekara 400, shekara 40 kai. Sai matafiyi ya yi shekara 40 akan abin hawa bai kure nisan wannan katangar ba guda ɗaya. Wai duk mutane ne za a zuba su da aljanu. Haka Imamu Abu Ya'la da Imamu Ahmad a cikin Musnad da Imamu Hakim duk sun fidda wannan hadisin, da Imamu Tabarani da Abdullahi bin Mubarak a cikin littafin Az-Zuhd da Ibn al-Jawzi a cikin Al-Ilal. Duk da wasu malamai sun ce hadisin yana da rauni saboda a cikinsa akwai Rishidin bin Sa'ad, akwai kuma Darraj. Darraj shi ma da'ifi ne a wajen malaman hadisi. Ya Allah ka raba mu da wuta, Allah ka kiyaye mu. To ya labarin waɗanda suka yi imani kuma?
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Allahu akbar. Bayan wannan katanga da aka yi bayani ta kewaye su, Abdullahi dan Abbas ya ce ha'itun min nar, katangar ita kanta ta wuta ce, suradiqu hadin. Kaga yanzu wannan katanga ta bulo ne ko ta siminti ko, to wannan katanga da Allah yake bayani din, to ita kanta wuta ce, cikin abin da ta kewaye wuta, ita kanta wuta, saboda ta rinka ba da zafi. La ilaha illallah. Allah madaukin sarki yake cewa wa in yastaghisu yughasu bima'in kalmuhli. Wa in yastaghisu, su waɗannan 'yan wuta idan sun zo neman taimako na ruwa, min shiddatil atash. Akramakallahu, akwai muguwar kishirwa a cikin jahannama. Kishirwa, kaga dai da kishirwa ba ta da daɗi ko? To cikin azabar da Allah yake wa 'yan wutar jahannama bayan zafin wutar, to akwai kishirwa mai tsanani. To wai fa suna cikin wutar za su rinka neman taimako, suna a taimaka mana da ruwa, wa in yastaghisu, a taimaka mana da ruwan sha. Kaji fa, dan wuta yana cikin wuta yana buƙatar ruwa. Allah ya ce to za a taimaka musu, yughasu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh. Allah ya ce za a zo a kawo musu wannan ruwa din, za a ba su taimako, shine ighatha din. In yastaghisu, in sun nemi taimako, yughathu, za a ba su taimakon, bima'in, da wani ruwa, kalmuhul. Abdullahi dan Abbas ya ce wani ruwa ne mai kauri da yake zubowa kamar ruwan ɗiwa, kamar ruwan ciwo, kamar ruwan jini, mai zafi kuma. Haka Imam Mujahid ya ce da amai ne da jini a ciki. Alqaihu wad-damu. La ilaha illallah. Ga zafi, yashwi alwujuh, suna ɗaga shi kafin ya kai fuskar fa, kafin ya kai bakin. Dole in zaka sha ruwa dai ba sai ka kawo shi baki ba, suna ɗagawa za su sha tiririn wannan ruwan. Yashwi alwujuh, gaba ɗaya sai kwaranya musu fuskar su gaba ɗaya, naman fuskar kawai sai rinka zuba. La ilaha Zafin ruwan sai dafa fuskar, kaga naman yana kwaranyewa, sai fuskar ta lalace. Allah ce bi'sa sharabu, tir da wannan abin sha, tir da wannan ruwa da 'yan jahannama suka nema. Wasa'at murtafaqa, lalle wuta mazauninta yayi muni. Murtafaqan ana nufin masauki, murtafaqan ana nufin mazauni. Tir da mazauni irin na wuta. Murtafaqa ana nufin mujtama'a. Wasa'at murtafaqa, wasa'at mujtama'a. Tir da wurin haɗuwa da ake zama irin jahannama. Imamu Ata ya ce wasa'at murtafaqa, wasa'at maqarra. Munin ya isa matabbatar gurin zaman yan wuta yayi muni, ko majlisan ko muttaka'a, wurin kishin gida ya munana na yan wuta. Allah kiyaye. Jama'a, wannan shine sakamako ko ɗan takaitaccen bayani dangane da halin da 'yan wuta suke ciki. Allah ka kiyaye mu da wuta. Ya Allah, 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 Allah ka yafe mana. Allah ka yi mana afuwa. Allah ka yafe mana. Allah, Allah kar ka sa mu zamanto rabon jahannam. Wallahi ba za mu iya ba. Wallahi, wallahi ba za mu iya ba. Jama'a, wuta ba ta da daɗi. Wata rana na ɗauki ruwan zafi ina irin siraci ɗin nan na magani, na ganyen darbejiya da wayewa irin na zazzaɓi ɗin nan. Da na shiga na buɗe tukunyar da ruwan zafin yake ciki, na lulluɓe kaina, da tururin nan ya buge ni, wallahi sai da ji kamar ba a duniya nake ba. Zafi, gumi za ka ga kana haɗawa, kuma ana cikin tsananin sanyi wallahi, dan cikin sanyin nan da ya wuce ne sharkaf da gumi. A zuciyata kawai ina jin wannan abun ina yin sa a matsayin magani ne, amma ina tausaya wa kaina. Wallahi kaina nake tunani. Nace yanzu ya Allah, in kace za ka yi min azaba da wannan, ai na shiga uku. Da wannan ruwan zafi kurin, wallahi ba za ka iya ba. Mu daina ɓata wa kanmu lokaci a wannan duniyar, mu tsaya mu ba Allah, Allah mu nemi kuɓuta daga azabar shi. Wallahi ba za mu iya ɗaukar azabar da Ubangiji ya mana ba. Malam, ɗan adam kawai idan ya sa ka zai maka azaba, ba za ka iya jurewa ba, ɗan uwanka ɗan adam. Hanyoyin azaba suna nan da yawa. Wutar lantarki kurin, kaga dai ba wai ji za ka yi tana zafi ba, amma shokin ɗin wutar lantarki kurin, wallahi ana jona maka waya, wallahi za ka ji ta kaɗa ka kar, sai ka ji ka suma. Minti ɗaya fa yayi yawa za a kashe ka da wutar lantarki. Wannan wayar da kake gani kurin a ciro ta, wannan wutar da take ba da wannan fankar, ana dangwala maka ita, yanzu za ka tafi lahira, ka bushe ƙaraf. Inda za a yanka naman jikinka za a ga jinin ya kafe dan bala'i. Ba za mu iya ba. To Allah yana bayani ne akan wuta dan ya tsoratar da mu kafin mu mutu mu ji tsoron abin da zai jefa mu cikin wutan nan. Ma'asiya, sabon Allah, kaucewa dokar Allah, bin son zuciya da ra'ayi, da mantawa da kwanciyar kabari. Ko shi wannan kadai aka barka, ai ya ishe ka bala'i da tashi hankali. Ka duba yanzu dan canjin yanayin nan, zafi, kowa ya shiga uku. To ka tuna yan uwanka take cikin kabari, ka tuna babanka da kaje ka tona rami ka binne shi, yaya yake ciki? Wani yaro ne malam, mahaifinsa ya san mahaifinsa lokacin ana raye, kullum bini bini da ya dawo a gida ba wuta, ce a tada inji, wani a tada inji, a tada inji, kullum a tada inji, a kunna masa fanka, a kunna AC a ɗakinsa saboda akwai rufin asiri. Dattijan nan da zarar ba wuta gigicewa yake yi, da zarar babu diesel ba kaza sai ya fita daga hayyacinsa, zafi baya son zafi. Yaya aka yi aka yi Allah kawo ciwo wata rana karab, dattijan nan ya faɗi ya mutu. Yaron nan nasa cewa yake wa yau Alhaji baya son zafi, Alhaji baya son zafi, Alhaji yana kabari. Da suka je suka jefa shi a wannan ramin, Suka dawo, yaron nan kawai mai take yana tunanin yadda ubansa baya son zafi. Yau gashi an jefa shi a rami a kabari matsatsi, an tura mai ƙasa. Kuma wallahi ba yanzu kana jin kana rayuwa ba, to in ka shiga kabari ma fa sabuwar rayuwa ce zaka sake yi. Wallahi tallahi sai an dawo maka da ranka ka sake sabuwar rayuwa, ita ce rayuwar barzakh. Ba yanzu nan kana jin baka son wahala ba, ba yanzu nan kana jin baka son abin da zai cutar da kai ba. To ranar da aka kwantar da kai a kabari, ya zaka kuɓutar da kanka? Ai yanzu kana da damar ka ɗauki mafici ka fifita, kana da damar, kana da kuɗi ka je ka sayi janareto ka tayar ka sha iska. A kabari fa, ko an gaya ma akwai wani mai imanin da yake da damar da za a tayar mai da janareto ko ya je kunna inji? Yanzu kana da shi, amma a can fa wallahi baka da shi. Yasa da aka zo binne wani bawan Allah, manzo Allah ya sunkuya ya ɗauki wani itace yana caccakawa, yana kallon yadda ake tona kabarin nan ake jefa mutum. Yace jama'a sahabbai, limithli hadha fa'iddu. Yace limithli hadha, saboda misalin wannan ranar da za ta zo. Yace ku yi tanadi fa, ku yi tanadi. Kowa ya wa kansa tanadin kwanciya wannan wurin. Kuma ba ƙarya ba ne mutuwa. Ina babanka, ina mahaifiyarka, ina ɗanka, ina abokinka da ya haɗarin mota ya mutu, ina makocin ko da kuce an ce ya mutu, an kai shi asibiti an dawo da shi gawa ya mutu, ina alaji? Sun tafi wannan wurin da yau muke magana. Fa'iddu, wallahi ku yi tanadi. Ga tanadin nan Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihat, lalle waɗanda suka yi imani wa amilus salihati. Bayan yayi bayanin waɗanda suke cikin kafirci, sai kuma ya ce wanda suka yi imani suka aiki na ƙwarai, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Allah ya ce ba ma tozartar da ladan wanda ya kyautata aiki. Duk wanda ya aiki dan Allah, ya bi Allah, ya yi haƙuri da jin daɗin duniya da cin moriyarta, ya hana kansa bacci lokacin da yake son bacci, ya hana kansa cin abinci lokacin da yake sha'awar ya ci abinci, ya hana kansa sha'awa lokacin da yake son ya biya bukatarsa. Duk wanda ya bi Allah, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Allah ce ba ma tozartar da ladan wanda ya kyautata aikinsa. Wallahi ba za mu tozarta ba. In dai ka bi shi zai baka. To tashin hankalin yaya za a yi a dawo da mu ma mu bi Allah? Shin mun yadda nahnu muhasabuna amama Allah yawmal qiyama, cewa za a yi mana hisabi a gaban Allah ranar tashin alkiyama? Mun yadda da haka? Mun amintu? Mun yadda akwai kwanciya a gabanmu? Mun yadda bayan kabari akwai kiyama? Mun yadda akwai hisradi, akwai hisabi, akwai jahannama, akwai aljanna, akwai hisabi, akwai kaza, akwai kaza? Shin mun yadda cewa za mu tsaya gaban Allah zai tambaye mu akan duk abin da muka aikata, akan abin da muke ci a gidajenmu, da ruwan da muke sha, da kuɗin da muke zuba a bankuna muna ajiyewa, da kasuwancin da muke yi halal ne ko haram, da aikin da muke yi, shin mun sauke hakkin Allah a ciki? Je malam.
أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك.
Na'am. Na'am.
نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
Allah madaukakin sarki yake cewa waɗannan da suka yi imani, ula'ika lahum jannatu adnin, su ne suke da gidan aljanna, jannatu adnin, aljannar adn. Allah ya ba su ita, ya tanadar musu, tunda dama ya ce ba zai tozartar da aikinsu ba. Akwai idmari ma'anar ayar innal ladina amanu wa amilus salihati fa inna la nudhi'u ajrahum, waɗanda suka aiki mai kyau ba ma tozartar da ladansu, bal nujazihim, za mu yi musu sakayya.
Sakayyan kuma shine za mu ba su gidan aljanna. Lahum jannatu adnin, suna da aljanna adn. Me jannatu adnin? Aljannar gidan zama. Jannatu adnin, jannatu iqama, aljannar zama. Ma'ana ba aljanna da za su fita ba, suna ciki. Allah ka samu ciki. Laraba sukan ce adana fulanun bil makani, suna nufin aqama fulanun bil makan, ma'ana aqama fulanun bihi. Adana, ku kula da larabcin, adana fulanun bil makani ana nufin aqama fulanun bihi. Adana jalasa, adana aqama. Jannatu adinin, jannatu iqama. Suna da aljanna da za su zauna a cikinta. Me yasa aka ce adan? Aka yi amfani da kalmar adan saboda in sun shiga ba sa fita har abada. Amma wannan duniyar wallahi ana fita. Wannan duniyar ba ana fita. Ai wasu sun fita, wasu riga ka zuwa sun fita. Kai ma kuma inda ka shigo ta wallahi sai ka fita. Duk tanadinka, duk wayanka, duk dukiyarka, duk kuɗinka, duk sarautarka, duk mulkinka, duk san ka daɗe a duniya. Wasu ba sa son su rabu da wannan duniyar saboda suna ganin an shimfiɗa musu ita, suna jin daɗi a cikinta. Nawa nawa ne suna cikin mulkin aka ɗauke su? Ina Fir'auna? Lokacin yana cikin mulki, yana ganiyarsa, yana faɗa da Annabi Musa. A kan mulkinsa Allah ya ƙwace mulki ya raba shi. Ina wane, ina sarki wane, ina shugaban ƙasa wane, ina shugaban sojoji wane, ina malam wane, ina basarake wane, ina Musa, ina Haruna, ina Karuna, ina Hamana, ina Dawuda, ina Iliyasu, ina wane, ina wane, ina Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ina Abubakar, ina Umar, ina Usmanu, ina Aliyu, ina Abu Huraira, ina Jabir dan Abdullahi, ina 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 ina. Faka annahum lam yukhlaqu aw lam yakunu. Ba su wallahi tun da ka ji waɗannan ka yarda da su, ka amintu da su, an baka tarihinsu, ka gamsu. Yanzu ka ga baka ga Fir'auna ba, amma an gaya ma akwai wani Fir'auna, ka yarda. Yana ina? Ba ya tafi ba? To wallahi kai ma za ka tafi. Wanda ya mutu da imani yana da jannatu adnin, aljanna ta zama, tajri min tahtihimul anhar, ƙoramai na gudana a ƙarƙashin waɗannan aljannatai. Gida malam ka ta fara iya ganinka. Annabi ya ce wallahi gidan mutum ɗaya za ka ɗaga kanka malam sai ka hango shi ƙarshensa kamar tauraro. Ƙwarai kuwa malam, an wahala a duniya, an yi kiyamun laili, an yi salatin annabi, an haddace alƙur'ani, an yi karatu, an yi ibada, an yi sadaka, an taimaki mutane, an yi haƙuri da ɓacin rai, an yi kaza, an yi ta'azumin nafila, an yi ibada, an yi sadaka, an yi taimako, an yi waye. Duk a nan duniya ya takura, ya wahala, ana ganin kamar bayi da wayo ne, ashe kuma ajalinsa ya kusa. Can ne zaka je a baka gida, kaga gida da gaske. Kuma malam har abada, malam duniya fa taste ne kurin, gidan zaman yana can permanent din. To tausayin wanda ta goce masa ya fada a layin ɗan wuta, to shine bala'i. Kai sallah mai kyau, kai azumi mai kyau, ka samu aƙida, ka ci halal. Kar wanda ya daina tara haram yana shigarwa gidan shi. In ba ka ba wallahi ba za ka samu jannati adin ba. Allah ya ce yuhallawna fiha min asawira, za a yi musu kwalliya a ciki da mundaye. Allahu akbar. Asawir jami'i ne na sur, mundaye da awarwaro da ake sa musu. Kowa za a sa masa asawir kala-kala kamar guda uku. Akwai na min zahabin, na zinari, akwai kuma na fidda, na azurfa, akwai na lu'lu'i da yaƙuti. Kwalliya, kayan ado, zinarin da aka hana kasawa a duniya, to aljanna ne za a yi kwalliya mutum yana rataya su. Wa yalbasuna siyaban khudra, kuma suna sanya 'yan aljanna suna sanya kaya kore. Daga nan ne aka ce kaya 'yan aljanna kore ne. Ko da wani ya tambaye ka, kaya 'yan aljanna koren kaya ne na daban.
Shi yasa Allah da ya halicce mu babu idan da ba ya san ganin kore. Kuma kula ko kwalliya za a yi, ko akwai design da yake ɗaukan hankali irin ka ga ciyawa koriya. Shi yasa Allah ya kaddara mana yawan ganin koren abu yana ƙara wa idan ka gani. Duk wanda yake da yawan ciyawa da bishiyoyi to idansa ya fi ƙarfi. Shi yasa kaga mutanen ƙauye wanda suke cikin daji idansa ya fi namu ƙarfi, saboda kullum suna ganin ciyawa, suna ganin bishiya, suna ganin itace. Kai ko nan duk sun liƙe ka, duk sun sa maka wutar lantarki, sai kwalta kake gani da wata wuta, kana sauke idan ka sai ka murje kafin ka ga abin da za ka ƙara gani. Gani kake wannan din shine jin daɗi da morewa. To yan aljanna an sanya musu kaya kore, khudran min sundus, na sundusi. Abinda ake nufi da sundusi shine dibaji mai yalai-yalai, dibaji mai sauƙi mara kauri. Wa istabrak, in an ce istabrak wato ana nufin mai kaurin kenan. Sundus mara kauri, istabrak mai kaurin kenan. Amma abin da ake nufi da kaurin kyakkyawa wanda ya ɗinku sosai shine. Abi Imran al-Jauni yake cewa abin da ake nufi da sundusi shine dibajin dai. Sundus din shine dibaj. Kaga nan Allah ya ce sundus ko wa istabrak. To shi sundus din a dibaji ne da aka kera shi amma mai yalai-yalai wanda yake ba shi da kauri. Istabraqi kuma shine mai kauri wanda aka ɗinka shi da zinari. Muttaki'ina fiha, suna masu kishingida wato akan gadaje na aljanna, a cikin aljannan alal ara'iki. Al ara'ik jam'i ne na al arik. Arika gado shine as-surur ko as-sarir. As-sarir ƙwaya ɗaya. Malam suna kishingide. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Allah ce hum wa azwajuhum alal ara'iki muttaki'una. Da su da matansu suna cikin gidan aljanna, an shiga an huta an manta da duniya, sun kishin gida akan gado. In kaga mutum ya kishin gida fa yana kasaita, ya kwanta ya kishin gida yana ɗiban iska fresh air lafiyayya ta gidan aljanna. Ba kashi, ba tsuguno, ba ciwon ciki, ba gudawa, ba ulcer, babu, ba kwaf kwaf tari, babu, ba majina, lafiya lau. Abinci kuma gashi nan iya ganinka, kuma ba zai cutar da ka ba. Ka ci, ka ci, ka ci, ka ci iya cinka, ba zai cutar da kai ba. Mu ko nan in ka je ka ɗebi wani girkin sai asibiti, sai a ce ka bi a hankali. Allah madaukakin sarki yake cewa ni'mat thawabu, madalla da sakayya irin wannan, wa hasunat murtafaqa, lallai aljanna ta yi kyau. Kaga a can ku lura, a can me ya ce? Wasa'at murtafaqa, muni na gidan wutar jahannama, ma'ana mazauni na jahannama yayi muni ƙwarai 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 da gaske. Kuma amma da aljanna ta zo sai ce wa hasunat murtafaqa. Me murtafaqa? Murtafaqa manzila, masauki, mazauni, gurin zama. A wutar jahannama sai ce wa sa'at murtafaqa, da ya zo kan aljanna kuma sai ce wa hasunat murtafaqa, ma'ana wa hasunat manzila, masauki, wurin zama yayi kyau na aljanna. Allah da kansa ya ba da wannan labari. Allah ka samu cikin aljanna. Insha Allah ta'ala sati mai zuwa za mu tashi a kissa ta biyu. Kun san dama an ce akwai manya-manyan kissoshi guda biyu ko? A guda uku a cikin surar Kafi ko? Mun sha guda ɗaya, yau kuma an dawo da mu labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bayanin yan wuta da yan aljanna. To bayan an gama wannan kuma zai cashi wadrib lahum masalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min anabin wa afafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ka yafe mana. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.